Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Wani asiri ya tonu dangane da faston da ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna Allah wadai da wannan fasto akan abin da ya aikata. Sai dai kuma a halin yanzu, mai sauraro, wani gagarumin abu wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin manyan malaman addinin Musulunci sun fito sun yi tsokaci akan wannan abin da al'amari ya faru, da yadda Kiristoci da kuma fastoci suke fito su zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda a yanzu haka wannan fasto da ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani babban al'amari ya kamata ku sani dangane da batun. Kamar yadda za mu kawo muku wani cikakken bidiyo, ku saurara ku ji wasu abubuwa akan abin da Aminu J Town ya faɗa da kuma malamin addinin Musulunci. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine labarin wani fasto da ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna Allah wadai da wannan lamari. Duk wanda yake bibiyar labarai a kafofin sada zumunta zai san cewa a yanzu haka rikicin da yake faruwa ba komai bane ba illa akan wani fasto da ya fito ya zagi Annabi. Mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a ringa ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki akan irin waɗannan fastoci da suke fitowa su zagi Annabi, amma kuma wasu da yawa suna ganin cewa rashin ɗaukan matakin da ake ne yake sawa wasu su ƙara fitowa su yi abin da wasu suka yi. Domin kuwa ka san cewa wannan ba shi ne karo na farko ba da wasu daga cikin fastoci ko kuma Kiristoci suke fitowa su yi suka akan addinin Musulunci. A halin yanzu, mai sauraro, ga wannan bidiyo ka saurara ka ji abin da Aminu J Town ya bayyana dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato jama'a, kun ga wayannan mutanen da suke ta fitowa suke ta ihu wai kaza kaza, su masoya Annabi ne. Na rantse da Allah da Annabi, duk ƙarya suke yi. Target ɗin da ya gaba ɗaya bai wuce kaina ba ne. A rikita abubuwan su lalace, abubuwa su faru, a ce ai J-Town ne sila. Kuma mutumin nan ya fi shekara 10 tun lokacin da aka kashe Deborah yake wannan abu. Kuma fa kuke ga wayannan mutane, kaga mutum ya sha fulta ya nutse yana bidiyo iya zagi na. Alkur'an ba su bane ainihin, ina ainihin yan wiwi, yan jangul. Wala sun fi kowa ƙaunar Annabi. Yan wiwi, yan jangul, kaga mutum a jangul kullun cikin wiwi, wallahi su ne ainihin masoya Annabi. Wayannan da kuke ganin su a TikTok a kafa kyamara ana ta wani magana banza, wallahi duka ƙarya ne. Wallahi ba masoya Annabi bane, ƙarya suke yi, wallahi ƙarya ne. Wannan abun fani da aka taso yanzu ake ta ci a kaina, dalilai guda biyu ne. Na ɗaya, Allah ya mana ɗaukaka a TikTok. Kasa yanzu mu muke canja topic. Yanzu wannan maganar da suke, in na ga dama yau akwai maganar da zan yi, za su koma kanta kuma su bar wannan maganar. Wallahi zan iya canza topic ɗin nan a yau. Na biyu, an ganni da Matawalle. To ni barin gaya muku, ko Netanyahu ne ya kira ni sai na je wallahi. Kun san dai shi yake kashe musulmai a Isra'ila ne ko a wace ƙasa ce, a ina ne? Wallahi ko Netanyahu ne ya kira ni sai na je, dan durun uwarku. Ni ba bana neman sauƙi ko sulhu da kowa, ku gane wannan. Ban neman sauƙi ko sulhu da kowa akan abin da ban yi ba. Wallahi na fi kusan Annabi Muhammadu. Wallahi abin da nake yi domin kare mutunci Annabi, wallahi ba kwa yi, kuma ba za ku iya a social media ba. Matsoratan banza, matsoratan wofi. In kaga sun fito za su kare, to kai za ku ci uwarku ba. Wallahi ni ba abin da ya shafe ni ba. Ni na san ban zagi Annabi ba, ban kuma zagi addinin wani ba, ballantana ya ce zai rama ya zagi addini na. Ba abin da ya shafe ni. Ina jin zafi in naga bidiyon mutumin nan. Dama ba yau na fara gani ba, ni na fi shekaru da yi masa raddi. Malamai suka kira ni suka ce, "Aminu, ku daina magana akan mutumin nan, kuna yaɗa abin da yake yi." Ku ba da kuke cewa mu muke zagin, mun sa an zagi Annabi, kuke haɗa mu da wannan mummunan kalma. Lokacin da ɗan jahannama ya fito, ku da kuke wannan ƙaryar soyayyan, ku ba kuke zuwa ku cika gidan shi. Shi ba ma iya Annabi yake zagi ba.
Yana zagin Allah, ya zagi Annabi, ya zagi ba abin da bai zaga. Kuma ku dai, ku ɗin nan da kuke wannan maganan, ku kuke zuwa gidan shi kuke mai liking, kuke mai sharing. Ƙarya ce, ba Annabi ba ne a gaban ku, target ɗin ku ni ne. Bari ku danganta abin da ni, abubuwa su faru a ce ai J Town ne fara. To ni nan gani nan bari, nan gani nan bari don uwarku. Duk wanda ya nema min sauƙi, wai wanda suke fitowa su yi magana a kaina na bani kariya, wanda suka fahimci gaskiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma duk wanda ya san ya kafe ni ya danganta ni da wannan kalman, ubansa ya ci uwarsa, Allah ya tsine masa albarka. Bana neman sauƙi a gun kowa. Annabi kuma namu ne, mu ne masu Annabi, mu muke son shi. Wallahi ku ba son shi kuke ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji abin da Aminu J Town ya fito ya faɗa a dangane da wannan lamari, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan lamari, sakamakon yadda wasu da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin cewa addinin Musulunci ba wurin wasa ba ne ba. Haka zalika idan aka ci gaba da barin waɗannan mutane suna fitowa suna suka a addinin Musulunci har ta kai ta kawo su zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to tabbas wata rana za a yi abubuwa waɗanda za ka ga cewa mutane suna gani amma kuma sun kasa komai. Amma kuma idan har aka ci gaba da ɗaukan mataki akan irin waɗannan mutane, to za a ga cewa ba za su ringa fitowa suna yin abubuwan da suke ba, domin a yanzu haka ƙyale su ɗin da aka yi ne ya sa suke fitowa su ringa yin irin waɗannan abubuwa. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan musulmi, haka zalika kuma mai kishin Musulunci, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma matsayinka na ɗan musulmi baka ji daɗin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu ba akan wannan fasto da ya fito ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muna fatan Allah ya kawo ƙarshen sa, kuma Allah ya sa mutane da yawa su fuskanta su ringa ɗaukan mataki akan irin waɗannan mutane, domin kuwa wasu da yawa gani suke a bar su su ci banza. To tabbas bai kamata a ce musulmai su ringa barin irin waɗannan mutane ba a raye, kamata ya ringa ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.